Duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna. In an zauna wata ran za a saba. In an saba wata ran sai a gyara. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure.
Ai bai sani wani mai ƙararren kwanan ne ya faɗo hannuna. Wai shi daga Abuja. Ina zaune sai ga waya. Ina san ki menene da menene nace mishi naji. Ban san me ya kawo shi ba Hajjaju.
Abuja? Ki ce likafa ta ci gaba. Abuja?
To ke ku Allah ya jefo min tsuntsu daga sama gasasshe, kin ga ya zan tsaya in yi wasa da shi. Ya ce wai ƙawata ce ta bashi lambar menene da menene, nace masa na gane. Ni dai ayi a wuce wajen.
To ƙawata, amma ba kya tunanin zai iya miki wayo ya kasara miki karatunki?
Gashi daga yi miki waya kwana 2 ba a kai ga 3 ba. Hakkin yadda za ki iya sadaukar da karatunki akan magana aure da zaman aure. Ke kin yadda ki yi zaman aure ki haƙura da karatu, amma ita kin ce ta haƙura da zaman aure ta je ta yi karatu. Ko?
Ai ni ma so nake in ga na ɗora ta akan wai zama da kai wai.
Ki da Allah ki wa mutane shiru. Ki hakkin san abin da ya kamata? In kin san abin da ya kamata, me isa ke baki fara ba kika ɗora ta akai? Ke kin yi auren? Kin yi zaman gidan? Kika fito neman ilimi ko baki auren gaba ɗaya ba? Baki taɓa yin aure ba, amma ki har zaki iya baiwa mai aure shawara?
Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka.
To, ba dai wani dogon zance zan cika ku da shi ba. Kun dai ga abin da ya faru da ni. Kun gani. Garin jaye-jaye na gashi na janyo ruwan dafa kaina. Na sa ɗana ya je ya auro, ya je ya auro wacce ta zo a ƙarshe ma boyi-boyi na koma. To kun ga wannan darasi ne gare mu gaba ɗaya, iyaye maza da mata. Ya kamata mu kula, mu shiga hankalinmu, mu san 'ya'yanmu suna da haƙƙi a kanmu, mu ma muna da haƙƙi a kan 'ya'yanmu. Kan mu rinƙa shishigewa, muna matsawa, muna sa musu ido da damuwa. Ba yadda za su yi da mu, dole su haƙura. To mun shiga haƙƙinsu. Ya kamata mu kiyaye kar abin da ya faru da ni ya faru da ke. Mu rinka taka tsantsan da rayuwa, mu rinka haƙuri. Kun ga wannan fa darasi ne, darasi ne gare ni, gare ku gaba ɗaya. Ya kamata mu jajirce, mu shiga taitayinmu, mu shiga hankalinmu. Don su da yawa za ka ga iyayen miji suke sa 'ya'yansu a cikin wani hali wanda 'ya'yan nasu ba yadda za su yi saboda biyayya irin ta ɗa. To mi hattara dai. Assalamu alaikum, ni ce Rabi Sufi taku, sai a shiri na gaba.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Akwai damuwar haka. Zaman aure.
Hello. Haba Lela. Kin san ina gida iwar haka, kin san rigima za ki sa haɗa ni da matar gida. Ai sai ki kira lokacin da kika san ina ofis ko? Ya aka yi? To kin ga Lela. Allah ya ba da ladan idda da kika gama. Kuma maganar kome yanzu ba ita ya kamata mu yi ba. Kin san ina da mata yanzu. Abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Idan a cikin ƙaddaran mu Allah ya yi zan dawo da ke rayuwana. Wannan abu ne da ni ma nake so. Eh, saboda haka ki yi haƙuri. Amma tunda yanzu baki da wanda zai riga ɗauke miki ɗawainiyanki na yau da gobe. Duk wani matsala da kike da shi wadda ya fi ƙarfinki ko wadda ma kike ganin kina da buƙatar taimako, ki kira ni kai tsaye zan taimaka miki in Allah ya yarda. Wannan ba problem ba ne. Kin gane? To kaka damu. To ba matsala, ba matsala, zan kirawo. Eh, to kamar yaushe? To ba matsala, sai ka kira ni insha Allah. To na gode.
Sweetheart, duk lungu da saƙo da falon gidan nan bai ishe ka yin waya ba sai ka shigo kicin kana kashe murya? Kai da wa kake waya ma?
Da wani abokina ne muke magana. Waya kin san yawanci falo ba shi da network, yana ɗan skipping, shi yasa na shigo nan.
Duk cikin gidan nan babu network sai cikin kicin.
To yanzu to mata kike yi?
Amma dai ka san ina da hakki a kanka kuma dole in tambaye ka da wa kake waya ko?
To, na ji sarkin hakki, yanzu ni ba ni guri zan fita.
Hello ƙawata. Ke ba magana ba ne, ki tura min account number ki kawai yanzu yanzu. Eh, amfani zan yi da shi yanzu yanzu za ki turo min. To. In kun san wata ba ku san wata ba.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure.
Jamila? Jamila, kin san tunda muka yi waya za ki zo gidan nan Allah Allah nake yi kar ki zo mai gadin nan ya miki rashin mutunci, ashe kina da dabara haka.
Ƙawata kenan, kamar baki san wace ce ni ba. Rabu da shi. Yana nan gaya miki na shigo bai san makirci na ba ne fa. Bai san makirci na ba ne, kisa haka sai ya durƙusa ya gaishe ni?
Allah.
Ha. Ƙawata kenan. Ai ya bani mamaki har da ni zai ja. Yana fama da baki kamar daren bakin ciki.
Ke ba wannan ba in gaya miki. Kin san me yasa na kira ki nace ki tura min account number?
Sai kin faɗa ƙawata.
Ina zaune a falo na ji Suleiman yana waya kus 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 kus. Ki tambaye ni da wa yake waya.
To.
Da tsohuwar matarsa Laila.
Laila?
Ita.
Laila Abubakar, to ai mata aure, ta yi aure.
Ta tsohon zance kenan, ai ta fito har ta gama idda.
Eh?
Wai kuɗi take so waye waye karab dai na kama su suna waya. Ni ko muna komawa ɗaki. Kan yi ankara kawai na ɗau wayarsa na goge lambanta na canja sunan namba na canja a sunan da ya mata saving. Can mutumin ki sai na ji yana cewa turo min account number ki, shine cikin gaggawa.
Na rasa wa zan nemi account number shi sai na tuna da ke na ce bari in tura naki.
Sai na ji shiga kuɗi, ƙawata baki da dama.
Ke dai bari.
To yanzu dai ga kuɗinki 40,000 ne. 40,000 ne.
Na gode. Kai kai kai, ai to dole a baki salalai ki ko?
Kar ki damu, ana tare. Ƙawata kenan har da mu.
A'a, ba komai wallahi, ai ban san zan same su ba. Ke ma ga wannan.
To, ai haka?
Ke dai karɓi. Yi wa kai ne, riƙe. Ai yi wa kai ne.
Ai to na gode ƙawata.
Ke ba wannan ba tukun. Yanzu dai in taƙaice miki magana, Laila fa so take ta dawo gidan nan.
Eh.
Wallahi yanzu me mafita?
Ai ƙawata, akwai mafita.
Allah?
Kin san kalar makirci na fa.
Allah.
Kala-kala daban-daban.
Shi yasa nake neman ki daga kaina ya kulle sai in tuno ki.
Ke dai matso ki ji.
In dai wannan ne kake damu an gama. Suleiman yau yana shigowa cikin gidan nan bayan da ya saba gani na zai ganni ba. Da tana son nashi ta ƙi yin biyayya ta zauna ta rinƙa ɗaga hankalinta, sai yanzu za ta zo ta ce za ta lallaɓo ta dawo. Ai bata isa ba wallahi.
Kar ki damu ƙawata.
Inda tuntuni ta riga da ta yi saki ni kwana dafi.
Ke dai bari ƙawata, ana tare. Ana tare ƙawata, kar ki damu. An yi an gama.
Ke dai rufe fuskar na kawai wannan sunduki mai gadin ya zo ya gani. Dan yanzu in ya ji yunwa dai ki ji ya bankaɗo ƙofa ya shigo.
Kin yi gaskiya. Kika bari wannan sakadalin yana shigo miki cikin gida?
To ya zan yi, laifin mai gidan ne.
To.
Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Duk da dai ba tambayar ka na yi ba, ka ce min tura account number kuma na ji shiru.
Shiru. Na fa tura miki kuɗin nan. Ba ke kika tura min account number? Ai ran lokacin da kika tura min dududu ba a wuce few minutes ba na ga text message ɗinki kuma immediately na yi miki transfer ɗin. Kalli, wannan ba ke kika tura min account number nan ba?
Wannan account number na ne? Wannan ba account number na ba ne.
Ba, ina zuwa bari in duba. Allah ɗan ban minti. Ok, na gane ba ke na tura ba, an ɗan samu mistake ne, ina jin akwai da ya turo min account number zan tura masa kuɗi dama sai na tura masa. Na tura mata. Amma dai zan tura miki, karki damu.
Ba damuwa.
Ah, Laila, sai kuma kika kira ni ƙarfe 7 na safe. Banda abinki Laila, kin san dai kira na da sassafe haka ai a ce ba ni na ɗauka ba, ai kin ga sai ya jawo min rigima a cikin gida ko?
Ok, ni yanzu bani da damar da zan iya kiran ka duk lokacin da nake so saboda wata Saratu?
Ba haka ba ne, yanzu ke lokacin da muke tare ai kin ga ba haka na taɓa ɗaga wayar wata a gabanki. Kin san kuma Saratu hayaniyarta daban ma da naki. Ke ba irin ta kike ba gaba ɗaya. Kin gane? So ya kamata in za ki kira ni ki bari sai na fito office sai ki kira ni, in ya so in akwai magana da za mu yi sai mu yi discussing.
Ka gani duk ma ba wannan ba, wani maganar Saratu ko wace ce ni duk ba shi ya dame ni ba, ni ina ruwana. Kawuna ne ya ce ka faɗi ranar da za ka je zauna ku yi magana da shi.
To yanzu ki Laila, in banda abinki ai da sai ki bari sai na gama wannan matsaloli na tukun na gaya maka daidaita da inna kafin kuma in je wajen kawu ko? Ba na son in je wajen kawu mai magana ne masa ƙarya wanda daga baya zai iya zubar min da mutuncin da nake da shi a idonsa ko? Ko ya ce na masa.
Tsaya wai ni Suleiman, wai me kake nufi da ni ne wai tukunna? Ni na gama dunnawa yaƙin, kai kana nufin ka ce min kai har yanzu ba ka yi komai ba? Kaga Suleiman, babu fa yanda za a yi inna ta bari ka zauna da Saratu. Bayan Saratu duk wani rashin kunya na duniya babu irin wanda ba ta yi wa inna. Hasali ma ita take sa ni nake yin wasu abubuwa. Babu yanda za a yi fa ta ce ta yadda ka zauna da Saratu ni ka ce ta hana ka mai da ni. Kaga idan kawai ba son zama kake yi da ni ba, ka daina min wani kwalo-kwalo ko kuma wani abin nan, kawai ka fito ka faɗa min.
To yanzu dai ai maganar Saratu an riga an wuce shi tunda an riga an yi, yanzu muna tare.
Yanzu dai ni abin da nake so ki yi haƙuri. Kin san matsalolin inna suna da yawa. Laila, zan yi ƙoƙari insha Allahu zan shawo kan inna in ɗaura koma mai akan saiti daga baya wala Allah sai in je in samu kawu mu zauna sai muga kuma yadda za a yi mu sa rana abu kuma yadda za a yi a fara maganan komawa ki ko?
Ni ba baraka ta zaunar da ni kana can kana wa rayuwarka da wata Saratu ko menene ba, ba zai yiwu ba gaskiya.
Laila, ke za ki taimaka min a wannan lokacin. Ya kamata ki bani support ɗin da zan ji daɗi in ga yadda za a yi mu magance wa'annan problem ɗin. Kin gane? Ba na son in ga fuskar ki a irin wa'annan yanayin kina ta ƙoƙarin ɓata rai.
Hello?
Kuma in banda abinki kwanakin baya fa nan ke kika riga faɗa min za fa ki iya rayuwa ku yi rayuwar kishi da Saratu ba tare da kun samu matsala ba.
Hello?
Kishi.
Hello?
A da ni.
Au, da ni.
Wa alaikum salam.
Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Eh, ni ce. Yaya aka yi, akwai wani abu ne?
Zaman aure.
To, Malam Musa na tarihi, ta ina zan iya taimaka maka?
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai saɓanin haka. Zaman aure.
Ok, Musa ina godiya. Amma da Allah wa ya baka namba ta?
Wallahi ta ya zan yi?
Ma'am Bala, na da lafiya sannu.
Ok, ina godiya Musa.
Ya kake?
Wayo, wayo, Lela, Lela, wayo. Kashe ni, me na miki Lela?
Saratu, me ya kuma faru da Laila?
Me na miki Lela?
Me ya faru?
Lela, ga su nan suna zuwa, za su kashe ni. Ga su nan, ga su nan, ga su nan. Lela, Lela.
Bala!
Lela, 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 za ki kashe ni.
Bala!
Babu damuwa Musa, ina jin ka, yi bayani.
Lela, Lela, Lela. Wayo, wayo,
Halin take ciki.
Yallaɓai.
wayo.
Sannu, sannu.
Ga su nan, ga su nan za su kashe ni.
Ha! Kaka katar uba.
Lela, wayo, wayo, ga su nan.
To babu matsala, ina sauraron.
Haba Lela,
Sannu.
Subhanallah.
wayo.
Wai sai ta riga wani maganar Lela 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 saboda Allah.
Subhanallah.
You are welcome.
To, wace ce Laila ranka ya daɗe?
Thank you.
Tsohon matata ba ka santa ba Lela?
To, da abu ya kama da mutum da ganin wannan jifa ne.
Ba na son irin maganar ba na son maganar jifa Bala.
Alkur'an jifa ne. To,
Yanzu na kira ka me za ka iya taimaka min mu gaida ko za mu kai ta wajen mal.
yallaɓai ku kuke zaunen kwaɓal. Ai damar rayuwa haka take. Kai baka ta mutum mutum yana ta taka sai a jifa gaya ma bai faɗa kanka ba sai ya faɗa kanta. Ai da kaga ana fusge-fusge ana dafara aljani ne ƙanin ƴan mairo.
To yanzu me za mu iya yi? Wani taimako za ka iya yi min?
Yanzu ba maganan malam ake ba, magana ake ta ɗalasamai irin namu mu zo mu buga mu kori aljan. Abin da za a yi zuwa ba gobe za a bani.
Gobe?
Eh, a'a bugu za ka sha bugu ranka ya daɗe a samu wani ɗaki a banka ta a rufe shi.
In batta a haka zuwa gobe? To kuma ka ba da shawara bari zan sa ta ɗaki.
Yauwa, zuwa gobe insha Allahu zan zo da magani da an mata turare na yi mata bulala ko da 71 ce zai fita. Fita zai tsaf.
Ni ba na son maganan bulala kawai dai a samu maganin da za a bata.
Ba ita za a samu ba. In ka ga na ɗaga bulala akwai kiraye-kiraye da zan yana zaune shi zan makawa shi aljanin.
Shuwa.
Aljanin in ya ji wuya zai fita.
Ok, to da sauƙi.
Ai ba ita zai abin da ba ai.
To da sauƙi.
Eh, ai ina gaya maka ranka ya daɗe. Dama fa fararen mata ba su fiye zama ba aljani ba. Alkur'an ba su fiye zama ba aljani ba da kun tafi uku ce sai fara sai fara.
To yanzu dai mu je.
Shi sa za ka yi ta ganin irin wannan.
Ta yi ta magana yanzu aljanin kuma ya motsa.
Ranka ya daɗe. Sai a yi ji da ba sai in turmi shege ba.
To ba da ma mu je. Sai ki ɗan juya ki gama zuwa.
Allah Yallaɓai, ai shi matsalar zama haka sa sakai.
Ba damuwa na gode man Bala. Gaskiya ne.
Eh, da jaye-jayen.
Shi wannan mai gadin, wannan mai gadin ya fiye shishshigi. To in ban da abin Suleiman ma me zai je wani rari kuma shi ya tsatsube tsatsube ɗan mazo. Gaskiya mai gadin nan sai na hanya an kore shi yana shigan min rayuwa. Haba.
Amma gidan nan akwai saɓanin haka. Zaman aure. Amma gidan
Ilaihi raji'una, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu.
Laila, Laila, wa ga su nan, ga su nan, za su kashe ni.
Sannu, sannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wallahi haka na kwana daga ta tashi sai dai in ɗan mata tofi na ƙulhuwallahu ƙafa uku uku sai ta ɗan lafa abin.
To yanzu dai ya tabbata ka ji da kunnanka. Wa ta kira ba Lela ba? Ba wanda ya jefe ta sai Lela. Gashi tana da ambatan sunanta. To Lela ce ta jefe ta, ba kowa ya jefe ta ba, maganan aljanu ba, maganan kowa, Lela ce ta jefe maka matarka.
Na Saratu fa ƙawar Lela ce. Wataƙila wani ɗan abu suka ɗan yi a baya take yake dawo mata take ta tunani. Ba fa wani maganan jifa inna, duk ƙarya ce jifan nan da mutane suke ta faɗi, kawai neman haɗa mutane.
Dan Allah dakata. To ba ƙawarta bace aminiyarta ta yi sanadin da Lela ta bar gidan ta kore ta, ta fita da baƙin ciki da ƙullacinta, kana ganin za ta bata ta zauna lafiya? Ai ta ce ta zama gidan mijinta gani. Ai ba za ta bata ba, ita ta jefe ta. Kuma ana magana jefe ta aka yi saboda ku boko ya muku a irin ku da ba kwa son ai magana gaskiya. Ba kwa yarda da cewa akwai jifa akwai asiri, to akwai shi. Kai in ban da Allah ya sa ina baka jike-jike kana sha da rubutu da wannan ka daura wannan ka shafa, ai da baka kai labari ba a gurin Lela. Saboda haka da ya tashi kamawa maimakon ya sauka akan ka ya faɗa kan matarka, kuma ana magana ka neman musu. Yanzu abin da nake so da kai shine ka je ka sami iyayenta ko kai musu waya ga halin da ke ciki, ka gaya mahaifiyarta ko mahaifinta cewa su zo su gani su taimaka mata. Ban ce maka ba za mu taimaka ba, ni ma zan yi iyakacin ƙoƙari na, kai ma za ka yi, amma su suka haife ta, su ya kamata su san matsalar, su zo su san matsalar su ma da irin nasu jama'ar da za su taimaka. Ba na son sake jin cewa kana cewa babu maganar asiri, akwai shi, sun jefe ta ko ka yadda ko kar Allah ya sa ka yadda. Ehe.
Kuma yanzu ina yayan ba su ji wani iri a ce mun sai da matsala ya taso kuma za a je a same su a ce su zo su kawo gudunmawa ba.
To a su ce za mu yi a ɓoye mu biyu ne? Ai dole su ji. Ai ban ce maka ba za a taimaka ba, za a taimaka, amma a gaya musu su ma kila da nasu irin nasu mutanen da suke taimaka, mu ma da irin namu. Ko baka ji ni ba ne ne saboda baka son ai magana. Kai da an ɗauko magana sai ka fara ɓata rai kana haɗe gira sama da ƙasa. To ko kuka za ka yi za a ga ayan tabbata kuma Lela ce ta jefe ta. Ko baka ji ni ba?
To yayi dama ma mun yi magana da Bala mai gadi da abin ya taso na shigo sai na je na kirawo shi. Bayan ya zo ya ga halin da take ciki sai ban shawara ya ce wannan ai abubuwa ne irin na gargajiya ba na asibiti ba. Sabida haka in yan ƙyale zai je gida ya nemo magani, idan ya nemo magani sai ya kawo sai mu fara gwadawa.
Ashe dai shi ma Malam Bala ya maka bayani ka ɗan yadda. Shi ne nan za ne dare za ka renan wayo kana nuna ba a jifa ba ne kai saboda baka so ambaci Lela har yau saboda kai to ko ka yadda ko ka yadda baka yadda ba Lela ce.
A'a,
Kuma Lela nan sai ka kiyaye ta a gidan nan, sai an daina kiran sunanta, an shafe tarihin ta kwata kwata. Allah ya sauke. Ta
bari in je in ɗan wannan tun da kin zo ɗan watsa.
to
Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Alhamdulillah wahdahu wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Zulaihat Abdullahi Aliyu Bebeji. Ni ce mahaifiyar Saratu a cikin wannan shiri namu na zaman aure. Wato abin da wannan sako yake nunawa shine kamar yadda mutane suke wani irin zato na daban idan yarinya ta abu a gidan miji sai a dinga ganin kamar koyin iyayenta ne. To an tsinci kai a cikin wani yanayi na ƙawaye suna taka muhimmiyar rawa a cikin al'amarin ƙawayensu da suka yi aure. Wata idan ta yi aure ta fito, to hari take fa waccan ƙawata ta ma ta fito su yawon nan tare, ba sa gidan Goje ba sa na ƙaura. To shi yasa ta dinga bibiyar ƙawarta kenan da take gidan miji, tana son sai ta tabbatar da ta ga ita ma ta fito sun haɗu a waje. Wata kuma ko ba haka tunaninta yake ba, to ya ma za a yi in ban da ma shirme da shiririta wacce take waje ta ce za ta ba ta gidan miji shawara. Ke in ba shashasha ba ce kina gidan miji ya za ki ɗauki shawarar bazawara? In ta ba kanta shawara mana ita ta zauna a gidan mijin nata. To shine To saƙon namu kenan a cikin wannan. Muna fata mutane su dinga zato mai kyau a game da al'amarin rayuwar zamantakewa aure. Yauwa, kuma magana ta biyu, mutuwar aure ba ita ce mafita ba. Duk abin da za a zauna a yi bayani, to komai zai zo da sauƙi. In dai baki zai haɗu, to korai ba zai ɓaci ba. Saboda kai fahimtar ka daban, ni fahimta ta daban, amma idan muka zauna muka haɗu, kowa ya kawo nasa, to za a fahimci juna. To in Allah ya yarda, sakin aure ba zai gindaya ba a cikin wannan al'amari. Allah ka sa mu dace.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.